Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun kashe mata da 'ya'yanta guda shida a jihar Kano. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun kashe wata matar aure da 'ya'yanta guda shida a gidansu da safiyar ranar Asabar a jihar Kano. Wata sanarwa da ta fito daga ofishin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ta ce mummunan lamarin da ya faru ne a lokacin da wasu da ba a tabbatar da ko suwaye ba suka afka wa Fatima Abubakar mai shekaru 35 da 'ya'yanta guda shida a gidansu da ke Ɗorayi Ciranci Kwatas da muggan makamai, inda suka ji musu munanan raunuka. Sanarwar dai ta ƙara da cewa an kwashe waɗanda lamarin ya shafa kuma aka garzaya da su zuwa asibitin Murtala da ke Kano, inda aka tabbatar da mutuwarsu. Yayin da take miƙa ta'aziyarta ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayar da tabbacin gudanar da cikakken bincike kan lamarin da niyyar zaƙulo waɗanda ke da hannu a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna addu'a tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu, ya kuma sa aljanna firdausi makomarsu, ya kuma tona asirin waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne aka bayyana cewa wasu ɓata gari waɗanda har yanzu ba a tabbatar da ko su wane ne ba suka tsallaka cikin gidan, sai suka wato far musu da makamai suka hallaka su, yayin da bayan sun hallaka wasu daga cikin ƙananan yaranta sai suka jefa su a cikin rijiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna kira ga jami'an tsaro da waɗanda abubuwan ya shafa, bayan an zakulo waɗannan mutane, a gaggauta yanke musu hukunci sannan a zartar da shi. Muna fata Allah Madaukakin Sarki ya kare mu, ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa.
Inna lillahi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin ƙaruwar yunwa a Najeriya saboda janye tallafi. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa dubban mutane suna fuskantar barazanar faɗawa ƙangin yunwar da ba a taɓa ganin irinta ba a cikin shekaru 10 a arewa maso gabashin Najeriya sakamakon janye tallafi daga ƙungiyoyin duniya. WFP ya ce a jihar Borno kawai kusan mutane 15,000 ne ke cikin barazanar, yayin da aka yi hasashen samun ƙananan yara miliyan 13 da za su fuskanci matsalar tamowa a yankin arewa maso gabashin. Rikice-rikice da tilastawa mutane barin gidajensu da matsalar tattalin arziki yana daga cikin abubuwan da ke haddasa rashin wadataccen abinci a yankin. To sai dai a wannan shekarar janyewa tallafi daga ƙungiyoyin duniya ta tsananta matsalar, kamar yadda WFP ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Mun ga yadda samun raguwar tallafi a shekara ta 2025 da ta gabata ya tsananta yunwa da tamowa a yankin, a cewar Sarah Longford, mataimakiyar daraktar WFP ta yankin yammaci da tsakiyar Afirka. WFP ta ce akalla mutane miliyan 55 ne ke fuskantar barazanar ƙarancin abinci a yammaci da kuma tsakiyar Afirka, yayin da fiye da kashi 3 cikin 4 na wannan adadi ke ƙasashen Najeriya da Kamaru da Chadi sai kuma jamhuriyar Nijar. To masu sauraron mu, me za ku bayyana dangane da wannan barazana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana na fuskantar yunwa a waɗannan ƙasashe, musamman ma a Najeriya?